Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zuwa muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye a kan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Comsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin dai na Wutar Daji yana zo muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da Albarka FM da ke Bauchi, sai kuma Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara, da Kalifit FM da ke Sokoto. Sannan yana zo muku a Nagari FM da ke birnin Kebbi, sai kuma Bayawuri FM da ke birnin Yawuri. Shirin Wutar Daji dai shiri ne da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi batun yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya. Ta yau a cikin shirin na Wutar Dajin na wannan rana kuwa za mu fara ne tattaunawa a game da cece kucen da 'yan Najeriya suke ci gaba da yi kan irin kurakuran da suka ce an tafka a lokacin da aka gudanar da zaɓuɓɓuka na fidda gwani na jam'iyyar APC, tun daga kuwa matakin 'yan majalisar tarayya zuwa kuma gwamnoni da aka kammala. Sa'annan hukumar nan da ke yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, wato NDLEA, ta samu nasara ne wajen tarwatsa wata babbar ƙungiya ta masu haɗa miyagun ƙwayoyi a Najeriya, wata ke na haɗin gwiwa ne tsakaninsu da wasu 'yan Najeriya da kuma wasu 'yan ƙasar Mexico. Ta yau a cikin shirin kuwa muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan akwai kuma Hassan Sardauna, wanda mai fashin baƙi ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan kuma Muhammad Suleiman Tola, wanda tsohon babban edita ne na kamfanin dillancin labarai na Najeriya, wato NAN. To amma kan mun zama cikin shirin, ana nake cewa kasance tare domin jin abin da bita tamu ta yau ta kunsa. A daidai lokacin da jam'iyyun siyasa a Najeriya kuwa suka mayar da hankali wajen ganin cewa sun gudanar da zaɓensu na cikin gida domin zaɓen waɗanda za su fafata a zaɓen ƙasar nan da ke tafe a shekara ta 2027. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya kuwa tana gaba-gaba a cikin jerin jam'iyyu da suka fara gudanar da zaɓen fidda gwani domin ganin sun zaɓar da zakarin da za a fafata da su a zaɓen. Ana ci gaba da jayayya ne kuma tare da nuna rashin gamsuwa sakamakon zaɓuɓɓukan fidda gwanin da jam'iyyar APC mai mulkin ta gudanar. An gudanar dai da zaɓuɓɓukan fidda gwanin ne na sanatoci da kuma 'yan majalisar tarayya a jihohi daban-daban, inda wasu wurare kuma aka tabbatar da su kasancewa an cimma maslaha. To sai dai wannan tsari da jam'iyyar APC ta ɓullo da shi, wanda ya haɗa da batun yin maslaha ga 'yan takara ko kuma a je a yi zaɓen fidda gwani na ƙato bayan ƙato, wanda su ne tsari guda biyu da jam'iyyar ta fito da su kuma aka amince a gudanar. Sanatoci da dama dai waɗanda ke kan kujerunsu da kuma 'yan majalisar tarayya sun rasa tikitin takarar neman komawa a jihohin nasu ne daban-daban, inda kuwa zaɓen fidda gwanin ya bayar da mamaki a wasu jihohi da dama. Jihohin kuwa da tsarin maslaha suka ɗauka, inda kuma tuni suka tabbatar da 'yan takaran. Cikinsu akwai kamar jihar Kano da jihar Jigawa da Yobe da kuma jihar Katsina. Ko da ke an gudanar da zaɓen ne a mazaɓa ɗaya, abin da ya sa da dama ke ƙorafin cewa ɗauki ɗora ne kawai aka gudanar ba maslaha ba. Rahotanni na cewa dai tsarin maslaha da jam'iyyar APC ta ɗauka wajen fitar da 'yan takara da ya shafi 'yan majalisar tarayya da kuma sanatoci zai iya mata lahani ne saboda yadda ake ci gaba da samun ƙorafe-ƙorafe akan yadda aka gudanar da zaɓen. To sai dai bayanai na cewa jam'iyyar na kuma yin wani tsari ne da kuma ƙoƙarin ganin ta yi tasiri ta hanyoyin da za ta bi domin ganin cewa an warware dukkanin ruɗanin da aka samu wajen gudanar da wayannan zaɓuɓɓuka. A yayin kuma da wasu ke ganin cewa wannan mataki da aka ɗauka ba zai iya haifar da ɗa mai ido ba, musamman ma a zaɓuɓɓukan da ke tafe na 2027, domin kuwa ƙila waɗanda suka ga cewa ba a musu adalci ba, ba lallai ba ne su fito kwansu da kwarkwata kuma su yi aiki tukuru domin tabbatar da ganin waɗanda suka samu nasara a zaɓen fidda gwanin sun kai ga nasara a zaɓen da ke tafe. Wannan ne sa wasu kuma dama suke yin kira da a tabbatar da cewa ana bin tsari da kuma ƙa'idojin doka wajen tabbatar da zaɓuɓɓukan fidda gwani a jam'iyyun siyasar Najeriya. To da fatan masu kallonmu da kuma sauraronmu sun fahimci abin da wato ita matashi tamu ta kunsa a yau. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da yadda suka gane ma idanuwansu da kuma yadda suka ga an tafiyar da batun zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC, wanda kuwa aka yi shi a faɗin Najeriya baki ɗaya.
Babu bambanci da mulkin soja, don mun san sojoji yaki suke. Ba za ka bar jama'a su sabon da suke so ba. Mun gani kamar example ma, kamar na state ɗina, faffashewa mutane kai aka yi, jihar Nasarawa kenan. Kagan ya nuna cewa babu demokradiyya, ana niyyar zalunci mutane kawai. Dan shugaban ƙasar Tinubu yana so ya dawo 2027, ba haka ake yin zaɓen kura gwani ba. Zaɓen kura gwani ana fara daga wanda mutane suke son shi. To ya nuna cewa in an zo zaɓen ma, to za a yi jina-jina kenan. Lallai a yi inda a yi gaskiya, to za a samu zaman lafiya. Amma kaga rashin gaskiya shi ke kawo rashin zaman lafiya. Saboda haka muna so ya duba in har yana so mulki ta yi tasiri a 2027. Iyaka abin zan gaya masa kenan.
A kamar dai kullum, wanda yake tare da ku a daidai wannan lokaci a Kwamarar Duka Raba Sale, ɗan gwagwarmaya kuma cikakken ɗan jam'iyyar ADC. A yallaɓai ɗan jarida, wannan tambaya da ka mun, tabbas menene nike gani kuma menene ra'ayoyina a zaɓen da ya gudana na fidda gwani da aka yi a Najeriya? To, alal haƙiƙa wannan abubuwa a koda yaushe muna faɗa son rai aka yi. Domin abin da al'umma suke so ba shi ake zaɓa musu ba. Abin da wakilai da shugabanni da masu naɗi suke so shi suke zaɓa ma al'umma. Kuma ni a iya tunanina shine babu yanda za a yi a zo a yi zaɓe ga abin da mutane suke so, su kuma shugabanni ko gwamnoni su zo su yi kama karya, su ɗaura wanda suke so, su toye ma wasu haƙƙinsu, ba su ba su daman shiga wannan zaɓen ba. Wataƙila za ka samu wanda aka riƙe fom aka hana wani samun daman shiga takara ya fi wannan mutumin da aka ba shi dama kusanci da al'umma, ya fi shi kusanci da mutane. To kuma kaga wannan abu da aka yi an toye masa haƙƙinsa. To sai sa a koda yaushe muke magana muke cewa a mu 'yan jam'iyyar adawa mun ji daɗin yadda abin ya gudana haka, domin su ya kansu da kansu suka ƙirƙira internal crisis within cikin jam'iyyunsu. Domin ina tunanin wannan abin shi zai jawo musu a yi anti-party. Kuma kagan an yi anti-party a ruguza jam'iyya. Kuma ina ƙara tura saƙona ga ma gwamnati cewa abun da aka yi fa a zaɓen fidda gwani, kar a yi tunanin cewa shi za a yi a zaɓen gama gari.
To madalla, ta bakin wasu 'yan Najeriya kenan a game da ra'ayoyinsu kan irin kurakuran da wasu suke ganin cewa an tafka a lokacin da aka kammala zaɓen fidda gwani, tun daga matakin 'yan majalisar wakilai da kuma sanatoci har ma da gwamnoni a Najeriya. To yanzu kuma bari mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan. To mun gadi, bari mu duba wannan batun zaɓe na fidda gwani da ake kan yi, zamu iya cewa tunda ba a kai ga na shugaban ƙasa ba tukuna. Amma dai ita jam'iyyar APC da ta fara ta kammala zaɓen 'yan majalisu na tarayya, ta kuma kammala zaɓen sanatoci, sannan ta kuma kammala na gwamnoni. Wanda yake duk zaɓuɓɓukan nan dai sun zo da abubuwa da dama wanda yake 'yan Najeriya da yawa suna ta faman cece kuce da kuma tofa albarkacin bakin su akan yanayin tsarin da aka bi, musamman ma irin dokokin da suka tanaji yadda za a yi bi tsarin guda biyu da kundin tsarin mulki na ita kanta jam'iyyar APC da kuma dokar zaɓe tanadar, wato batun sasanci da kuma batun a ba al'umma dama su je su yi zaɓen nan na keke da keke. To amma dai wannan zaɓen sai zo da sakamako kala-kala wanda yake kowa yana bayyana nashi. Don haka kai a naka fahimta da nazarin da kai menene ka fahimta kan yadda aka gudanar da wannan zaɓen?
To, Aminu, ita dai dama siyasa haka ta gada. Ana wato zaɓe, ana sasanci, ana sulhu, ana shiga, ana fita. Wani lokaci kuma za ka ga har ma an kai ga tada jijiyoyin wuya da motsa gashin baki, har ma da ba hamuta iska wajen ƙoƙarin tsaida ɗan takara. Wannan ba sabon abu ne ba, abu ne wanda aka daɗe ana yi a al'amuran da suka shafi siyasa a Najeriya. Abin da yake sabon abu shine wato ƙarfa-ƙarfa Can baya ana ta zargin wato manya-manya shugabannin jam'iyyu da gwamnoni wajen wato ɗoki ɗora. Mafi yawa ba a barin talakawa suna zaɓen mutanen da suke so su jagorance su. Wannan kuma karan tsaye ne ake yi ma demokradiyya. To bari mu ɗauki shi wannan abin da ya faru yanzu na a zaɓen fidda gwani, kuma mu ɗauki jam'iyya mai mulki ta APC, domin ita tafi da ɗaukar hankalin mutane. Wato abin da ya ayyana ba kwata-kwata za a iya cewa wato an fita fage na demokradiyya, an shiga wani fage wanda 'yan Najeriya ba su saba ganin irinsa ba. Da farko dai ga shi kan shi rashin zaɓen, wanda 'yan takara da yawa wato sun yi ƙorafin cewa bayan sun sayi takardu na shiga zaɓe, sun biya kuɗaɗen da ya dace su biya, sun bi duk ƙa'idodin da ya kamata su bi, waɗansu ma sun je an tantance su, an amince da cancantarsu na su tsaya takara. To sai kawai suka wayi gari an ɗauko wani abokin jayayyarsu an ɗora, kuma an ce sai a ambaci wani ko gwamna ko wani babban mutum a ce ya ce a ɗora wane. Kuma wurare da yawa, ko ka yarda ko baka yarda ba, shi za a ɗora. Wannan sabon abu ne. Mafi yawa can baya abin da aka saba shine za a zauna da 'yan takara tun ba a sayi takardu ba, sai a ce musu to ana son don Allah a bar mu wance wane akan cancantarsa, sai a faɗi dalili, kowa ya gamsu. Waɗanda ba su gamsu ba, wanda suka gamsu ba za su ma sayi takardun ba. Kamin ma a yi zaman, 'yan takarar za su zo tsakankaninsu suna bin junansu, wane ka yi haƙuri ka bar min wannan abu. Wani a ciwo kansa, wani ba a ciwo kansa ba, har a kai ga shugabanni su zaunar da su, har a kai ga waɗansu su kangare su sayi takardu, har a kai ga bayan an sayi takardun wani ma a nan fagen takarar nan zai ce ya jaye mawa ne. Wannan shine abin da aka saba da shi. To amma akwai wani bakon abu da ya kunna kai. Jam'iyya mai mulki ta APC, duk da dai ta saba da zama kamar kunci na masu laifi, inda waɗansu za su aikata su tafka babban laifi su dawo jam'iyyar APC a yafe musu ko kuma a daƙile batun bincikensu. Waɗansu ma suna kotu, za a zo a yi hanya-hanya a jaye, a kashe shari'a, a daƙile ta, an cuci talakawa, an kuma hana a yi bincike. To amma yanzu waɗansu mutane da aka ga sun kunna kai cikin harakar siyasar nan, an yi mamaki. Akwai mutanen da aka zarga sun tabka ta'asa, musamman tsohon gwamnoni. Mun san akwai tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello, wanda kowa Najeriya ya san yadda aka yi ta tara-tara da shi za a kame shi, ya ɓoye nan ana ta wasan ɓoye tsakanin shi da EFCC. Yau wannan mutum ne yana kotu ba a yanke hukunci ba, amma shi ake son a kawo majalisar dattijai kuma ya kafa dokokin da za su hana a yi zalunci ko a hana sata. Me yasa APC bata bari a yanke mai Yahaya Bello hukunci? In ya yi laifi a hukunta shi, in bai yi laifi ba sannan in yana so ya sake wata takara wani lokaci. Tsohon gwamnan Delta, wato Okowa, wanda ya yi takara tare da Atiku Abubakar, an zarge shi da satar kuɗaɗen da suka kai tiriliyon na nerori. An kai shi kotu, amma kuma yau jam'iyyar APC ta tsai da shi babu adawa don ya zo ya zama sanata, kuma shi ne zai zo a zauna da su Yahaya Bello da sauran tsahin masu laihi waɗanda ake zarga sun aikata laifi, a ce cikin majalisa su za su yi ma 'yan Najeriya dokoki na hana a yi zalunci. Akwai tsohon jami'in hukumar mai ta ƙasa, Ajiya Umar Ajiya daga jihar Sokoto. Shi ma mun san Dangote ya ma kai shi kotu akan zargin aikata ba daidai ba. Akwai su da dama dai waɗanda suna ɗauke da zarge-zarge, amma yau an tantance su, jam'iyyar APC ta ba su takara babu hamayya, ana son su fito su zama shugabanni ko kuma masu dokoki a Najeriya. Kai ka san Jam'iyyar APC ta shirya durƙusar da doka da oda a wannan ƙasa tamu. Kuma idan talakawa wato ba su tashi tsaye suka ƙwaci kansu ba, za a waye gari majalisar tarayya babu kowa ciki sai tsohin gwamnoni. Kuma da yawan tsohin gwamnonin nan waɗanda ake zargin sun tafka ta'asa ne lokacin da suna gwamnonin. Ba zai yiwu a ce mutane waɗanda za su shugabanci mutane su yi zama masu dokoki suke ƙoƙarin su sa a yi daidai, kuma a ce su ne waɗanda suka aikata laifuka waɗanda ake zarge-zargen sun tafka ta'asa, sun tafka zalunci, kuma a ce su za su ci gaba da shugabancin mutane ba. Wannan babu mai iya warware wannan al'amari sai talaka idan ya shafa ma kansa ruwa.
Ta amma Sardauna, na san tun mai wannan zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC kana daga cikin waɗanda kuka daɗe kuna ta faman lissafe-lissafen yanayin za ta kaya. Musamman ganin cewa wannan shekara an samu sauyi da kai ta kanta dokar zaɓen ta yanayin da fasalin ba kamar yadda aka saba yi a baya ba. To sakamakon abin da ya faru a yanzu, shin kai ya kallaci abin?
To Malam Aminu, da wannan al'amarin ya tashi ko aka fara ganinsa ya fara kunno kai, abubuwa da yawa sun taso irin na wanda za ka iya tunawa a baya lokacin da ake ƙoƙarin tabbatar da sauya dokar zaɓe ta wadda ta shuɗe. In baka manta ba, irin a wannan lokacin ne a majalisun dokoki da dattawa da na wakilai na ƙasa suka tabbatar da cewar idan ka bar jam'iyya, idan ka yi takara, to ba ka da hurumin ka je ka yi takara a wani gu. Gani suke sun ma wasu mutane mugunta, ba su san cewar wannan lokacin zai zo ba. Ɗaya kenan. Sai zamanto idan ma an kada ma za ka yi takaran, ya rufe wancan ƙofar na takaran. Sai suka ce to ya sun san 'yan Najeriya, wani ma yana iya mallakan katin jam'iyya guda biyu. Saboda haka sai suka ce in aka same ka haka, to ka yi laifi wa ƙasa laifi, sai ka je bursunan shekara ɗaya. Bayan an kwarbe wannan tsarin, sai suka yi sauri suka yi rattaba hannu da tunanin cewar sun ci banza. To yau an waye gari duka wasu wanda abin ya shafa na shafan su. To amma ba nan gizo ke saƙa ba. Irin abin da ya dami ɗan Najeriya ko ya ɗauki hankalin 'yan Najeriya shine ita gwamnati da take kan mulki ita ta sauya ta ce a yi zaɓe iri biyu, ko dai a sasanta wurin fidda gwani, ko kuma a yi zaɓe mutum bayan mutum, ƙato bayan ƙato. To abin da aka sani shine kamar yawancin 'yan siyasar Najeriya wanda suka fara yin siyasa daga 1999 zuwa yanzu ba su san ƙato bayan ƙato ba. Ƙila irin a Mungadi ne ko a Alhaji Muhammadu Suleiman Tola, ko ƙila ni ɗan kaɗan na san haka, ban san ko kai ka sani ba. A lokacin NRC SDP, a wannan lokacin aka yi, kafin ita aka yi Zero Party, an yi 'yar tinke, sannan aka zo aka yi wannan ita ake cewa option A4. Saboda haka maganar da muke faɗi a nan wurin yau, sai gashi an waye gari jam'iyyar APC ta ɗauka daga sama ta kashe wancan delegate wanda da aka sani. Wanda muke bayani a yanzu yanzu nan, maganar da Mungadi yake nunawa shine a baya ba haka ba ne al'adar siyasar Najeriya take, ko a APC ko a PDP ko a wace jam'iyya da kai takara a baya, akwai dama guda uku: ko ƙato bayan ƙato, wanda kuma yiwuwar ƙato bayan ƙato ya zama abu ne mai wahala, ba a yin sa. Duk lokacin da aka taɓa yin sa, to sai an samu matsala. A shekara 2019 a nan babban birnin tarayya an yi ƙato bayan ƙato lokacin da ministan ayyuka na musamman, wato Intergovernmental Affairs and Special Duties, Honorable Jisalo Zephaniah Jisalo, ya yi takarar sanata. Wannan sanatan da take kan yanzu kan kujera, Sanata Hibba Ireti Kingibe, akwai tsohon Sanata Jibrin Wowo da mutane da yawa wanda nake iya tunawa sun fito an yi ƙato bayan ƙato. Kafin rana ta faɗi an tarwatsa zaɓen da irin rigingimu da shauransu. Tun daga nan na san an samu matsala. A majalisar wakilai misali, wadda take wakiltar Abuja nan municipal da Bwari, sai aka samu akwai Honorable Yakubu Adamu, wanda yanzu ma shi ma ya yi takara a wannan karan. Aka samu irin su wa yake da suna Mrs. Amanda Pam, yanzu tana takarar sanata a wata jam'iyyar da makamantansu. To tun da Dr. Lamorde, to da aka yi wannan saboda gata irin na siyasa, sai gashi an ɗauko an bawa Dr. Lamorde, wanda kuma yankan rake ne a siyasa, kuma bai taɓa yin siyasa a nan garin ba. Kawai saboda lokacin yana da uwa a murhu, wato ba zai taɓa cin tuwonsa gaya ba.
Tunda ai mahaifiyarsa ce ita ce mataimakiya na musamman ga uwar gidan shugaban ƙasa na wancan lokacin, Dr. Hajo Sani da ka sani. Aka yi amfani da wannan sunan nakin aka danna mutane aka bashi takara. Can kuma shi kuma aka nemi tuwa za a iya kawo, sai ya ba da shawara tunda shi musulmi ne, to a sanata a baiwa Jisalo. Da wannan tsarin aka zo, waɗanda suka kashe kuɗi suka daɗe suna wahala akan harkan, aka waye gari sun tashi tutu baɗin baɗi lahu. Saboda haka su biyun gabaki ɗayansu ba su ci zaɓe ba daga baya. To irin wannan lokacin na ga ƙato bayan ƙato aikinsa a garin nan, to sai yanzu gashi ma an kafa shi a doka irin na zaɓe na ƙasa, wadda shi ne ya fi ba da tada hankali. Misali, yanzu a jihar Gombe an samu matsala a 'yan takara guda biyu sun ce ba za su yi ba, ba za su shiga ba, da Profesa Ali Pantami da Sanata Sa'idu Alkali. Idan ka je a jihar Bauchi a jiya, abin ba daɗin ji, kama daga irin Sanato Shehu Buba da su waye Yusuf Tuggar da irin su Bala Wunti da makamantansu. An ce akwai wani wanda ake so wanda baya sa ciki, kuma wa'annan mutanen su ne suka daɗe suna ma jam'iyya hidima. Sai ka dawo ka baro can wurin ka taho wasu wurare, misali jihar Kano, Malam Shekarau ya shigo jam'iyyar a 'yan kwanaki kaɗan, waɗanda suka daɗe suna wahaltawa jam'iyyar, kama irin su Sha'aban Sharaɗa, irin su Abdulsalam Abdulkarim Zaura, wanda kowa ya san ƙarfin siyasarsa a cikin jihar Kano, sai aka kawai waye gari aka ce to an baiwa wa yake da suna Malam Ibrahim Shekarau ɗan takara. To ba nan ai gizo ke saƙa ba, kamar shi Mungadi ya ambaci wa yake da suna wannan tsohon sanatan ko tsohon gwamnan jihar Delta, wato waye sunansa? Okowa, wadda yawa Atiku Abubakar mataimakin takarar shugaban ƙasa na wancan shekarar baya. An waye gari ana tuhumarsa da kuɗaɗe masu nauyi. Yau shi aka ɗauko aka ajiye Sanata Ned Nwoko aka kawo shi. Abinda zai tsoratar da kai, jiya da daddare sai ga sanarwa ta musamman daga gwamna da yake ci, da yake kan mulki, gwamnan jihar Rivers, wato Siminalayi Fubara. Wannan al'amarin ya ɗaga man hankali, kuma idan ka saurari ko ka ji karanta jawabansa, zai nuna maka cewar ya ce ya haƙura ne ba don rashin jaruntaka ba ne, ya haƙura ne ba don yana tsoro ba, ya haƙura ne ba don ya ce ya haƙura ne don zaman lafiya da ci gaban al'umman jihar Rivers, wanda wannan ai wani lauje ne cikin naɗi, jawabi ne mai kunshe da irin saƙonni da yawa a bayan ƙasa. To idan ko haka ne, ina son in tabbatar maka da cewar a wannan tafiyar da ake yi, a wannan ƙadamin da ake ciki, siyasan Najeriya abin da za a yi zai yi magani shine ɗan Najeriya ya zauna ya natsu. Domin da jam'iyyar APC, da jam'iyyar PDP, da jam'iyyar ADC, da jam'iyyar NDC, da jam'iyyar kaza da kaza, mutum za ka zaɓa ka yi wannan ka fidda shi domin ya samu makoma. Don kafin wannan an yi zaɓen fidda gwanin a jam'iyyar SDP na ƙasa. Asalin wanda suka kori shi na farkon shugabancin farko sun nemi duk inda za su yi taro har a jihar Nasarawa ba su samu ba, suka je jihar Bauchi. Amma shi ɗayan jiya an bashi ta dama ya ko shekaran jiya ne ya yi abin nan a nan International Conference Center, Tinubu wane ne Center. To in ko haka ne, ina tabbatar maka wannan harkan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba a siyasan bana.
To amma Muhammad, wannan tsarin da aka ɗauko a yanzu, wanda yake da yawa suna ganin kamar wani sabon tsari ne, da ana ganin akwai kurakurai kamar kuɗi ne suke aiki. Idan kana da kuɗi za ka je ka sai delegate hankali kwance. Sai wasu ke ganin kamar wannan shine mai haɗari. Saboda idan mutum ba a san duk inda ya samu kuɗi ba, ko me idan ya samu kuɗi to zai samun takarar shi. Da ka ya je ya ba delegate, delegate za su zaɓe shi. To rahin da aka cire wannan tsarin sai ake ganin kamar abin zai tsafta. To amma idan ka kwatanta da irin abubuwan da ke faruwa a baya da ake ganin kamar cin hanci ya mamaye tsarin zaɓen fitar da gwani, musamman ma a manyan jam'iyyu da ake ganin su ne suka fi tasiri, da kuma abin da ya faru a yanzu, wani fashin baki za ka yi mana?
To, Malam Aminu, abin da ya faru ko yake kan faruwa yanzu a matakin da ake na neman 'yan takara ko tsaida 'yan takara na zaɓe mai zuwa na 2027 yana da bai takaici da ban haushi. Wato, kuɗi sun yi tasiri amma ta bayan fage. Abin da ya faru yanzu, sabon fefe da aka buɗe ma 'yan Najeriya shine na kama karya. Yanzu abin da ya faru misali da APC, wato kamar shugaban ƙasa ne Yake gwada ƙarfinsa da maƙarrabansa a kan rikonsu da ƙarfinsu a APC. Sai waɗanda suke so da gwamnoni suke so za su naɗa, za su ɗora. Sanadiyan wannan, 'yan majalisa 70 yanzu na tarayya ba za su dawo ba, duk da suna so. Sanadiyan wannan, a yanzu haka gwamnoni guda takwas sun samu tiketin da za su yi ritaya bayan sun shekara takwas takwas a matsayin gwamna, za su zo majalisar tarayya. A sanadiyan wannan, fitattun 'yan siyasa waɗanda aka sani sun goge, sun saƙu da mutane, 'yan siyasa ne wadda ake kira grassroots politicians a turance, gaba ɗaya an ajiye su a gefe. Sai me yake faruwa? Waɗanda ake ganin za a iya amfani da su, ba su san ciwon kansu ba, ko kuma 'yan gidan wane ne, ko kuma a ɗan gidan wance ne, to su ne yanzu ake son a tura ma 'yan ƙasa, a ɗora mana su a matsayin shugabanni da wakilai. To, hatsarin ba nan take ba. Wannan abun da APC ta yi da wasu jam'iyyun suke yi, to zai kawo abun da ake kira self-destruction. Ban san ya zan fassara shi ba da Hausa. Za su kashe kansu da kansu. Domin me? Abun ya kawo musu naƙasu. Martaban jam'iyyar APC misali tana ditsewa. Kuma ko da wasu sun tsaya a cikinta, zai zama kamar lokacin da PDP ta batse ne. Ga leman nan suna ƙarƙashinta, amma duk sun ɓuɓɓula ta. To abin da zai faru da APC kenan. Domin me? Ba a bar mutane da mutane suka yadda da su, suka gamsu su zama musu wakilai ba. Idan ka duba, akwai waɗanda yaya za a yi a ce misali kwamiti ne jam'iyya ta naɗa, a je a kawo 'yan takara, a fito da su waɗanda mutane ke so, ba waɗanda jam'iyya ko shugabannin jam'iyya ke so ba. Aka je wai wata kwamiti ta ce misali Yusuf Gagdi daga Plateau ya ci, ya wakilci mutanensa, sun amince mishi. Sai wani kwamiti kuma daban wadda ba a san da su ba kuma suka fito suka ce ba shi ya ci ba. Aka kama wannan rikicin a wannan yankin da Plateau har ta zo Abuja. Daga ƙarshe gaskiya ta halinta, da dare suka mai da abun. Domin mai gudun fitina, kuma kar su rasa wannan yankin. Domin idan suka rasa, duk inda Yusuf Gagdi ya karkata, to mutane na su karkata. To ganin kar su bare su rasa, sai suka dawo da shi. To ire-iren waɗannan yana nan da yawa. Mungadi da Sardauna sun ambaci wasu. Idan muka ce za a zauna ne ana ta nazari, ana ta nazari, to gaskiya wannan sabon fefe da 'yan shugabanni 'yan siyasa da jam'iyyun kansu suka buɗe, to ba za ta yi tasiri ba. Dalili shine 'yan ƙasa yanzu sun waye, sun san ciwon kansu, mutane za a bi da halayensu da ƙwarewansu, ba wai jam'iyyu ba.
To amma Mungadi, ka gamsu cewa 'yan Najeriya ɗin kan nasun ya waye kuma za su ƙyale batun jam'iyya ɗin, wato su duba cancanta sakamakon irin wannan murɗa-murɗa da suka ga an yi?
Na iya tuna zaɓen nan da aka yi ma Tinubu abin nan na 2023. Mun fita za mu je wani wuri duba har aikin zaɓe. Muka haɗu da wani dattijo da matarsa za su je daji ranar zaɓe. Za su je daji da hauya da kayansu na zuwa gona. Sai muka tsaya muka ce, "Baba, ku ba za ku yi zaɓe ba?" Ya ce, "Zaɓen me?" Muka ce, "Ba ana zaɓen shugaban ƙasa ba yau?" Sai ya shiru ya ce, ai shi bai sani, bai ma san ana yi ba. Na tare da ni yake tambayar sa cewa, "Baba, ka ko san kai yanzu wa kake so a zaɓa shugaban ƙasa?" Ya ce, "Ba muna da shugaban ƙasa ba?" Aka tambaye shi wane ne shugaban ƙasa, ya ce Yakubu Gowon. To mutumin da zaka tambaya ya ce Yakubu Gowon ne shugaban Najeriya har yanzu, dattijo da ya kai shekara 70 da wani abu. Amma su ba su ma san ana zaɓe ƙauyensu ba, balle a ce za su tsaya zaɓe. To irin shi ne za ka zo ka ce kar ya zaɓe APC ko kar ya zaɓe wani ADC, ko sunan ma ya sani? Akwai waɗanda in suka zo, har gobe suka zo za su ce su A rubuta musu lema. Ba su san sunan fatin ba, ba su san sunan ɗan takara ba. Ranar zaɓe dai a rubuta lema. Saboda wannan zamanin da aka yi na PDP, to ire-iren wannan duhun kai ake fama da shi. Wato bari in gaya maka, maƙiyan talakan Najeriya kala uku ne. Kala na farko su ne gwamnoni da manya-manyan masu mulki, waɗanda ke ɗauko 'yan uwa da abokan arziki da 'yan barada da 'yan banga su ɗora kan mukamai su hana talakawa su zaɓi mutumin kirki. Wannan share fagen da aka yi, akwai mutanen kirki masu ilimi, masu ƙima, masu waɗanda aka kyautata ma zaton kamanta adalci. Amma dukkansu kaɗan aka samu waɗanda suka shige firamare ɗin. Wato waɗannan manyan mutanen, musamman gwamnoni, su ne maƙiya, manya-manyan maƙiya talakan Najeriya. Kuma ya kamata talaka ya ja burki. Duk mutumin da aka ɗauka aka ɗora ma talaka dole, wanda ba talakawa ne suka zaɓe shi ba, to kamata ya talakawa ko shawara ka su yi, su haɗa kai su kada duk wanda aka yi ƙarfa-ƙarfa a kansa. Duk wanda aka tilasta ma talaka, mafita shine talaka ya kada shi. To gwamnoni da manyan 'yan siyasa waɗanda ke kawo 'yan uwa da abokan arziki su tursasa sai an zaɓar ma mutane shugabannin da ba su cancanta ba, su ne maƙiya na talakawa number one. Domin duk wanda ba talaka ya zaɓe shi ba, ɗora shi an ka yi, to ba zai je a yi tunanin ya je ma talaka adalci ba. Maƙiya talaka number one. Number two, wato kashi na biyu, waɗanda suke maƙiya talakawan Najeriya, su ne waɗanda ke shiga gaba su yi ruwa, su yi tsaki, su kasa, su tsare, su tallata mutanen da suka san cewa ba mutanen kirki ba ne. Wallahi daga cikin masu tallan 'yan takara akwai waɗanda sun sani mutanen da suke talla ba mutanen kirki ba ne. Da wanda ke talla, wallahi gara mai tallar wiwi da mai tallar wani ɗan takara. Gara ka ɗauko wiwi ka tallata ka cikin jama'a, ka yi ta ba mutane wiwi su sha, domin ta in ta buge su ai tana sakin su. Amma mugun mugun shugaba sai ya ga baya gare ka. Don haka gara ma dillalan wiwi wallahi sun fi dillalan miyagun 'yan siyasa daraja, kuma sun hi su imani. Saboda haka talaka ya sani, duk wanda ya zo yana tallar ɗan takarar da kasan azzalumi ne, mutumin banza ne, to kamata ya talakawa wannan mai tallan shi ne maƙiyinsu, shi ya kamata su yaƙa, ba wanda za a zaɓen ba. Kashi na uku maƙiya talakawa su ne waɗanda ke hukon zaɓen da masu gudanar da zaɓen. Waɗannan sun ɗauko sun ɗora. Ko ka ɗora ɗan takara, idan ba a samu mai tallar shi ba, da wuya ya ci, don ɗorawa daban, zaɓe daban. To masu tallar sun fi mai ɗorawa laifi. To shi ko mai hake runwa ya yi tsaye, ya kasa, ya tsare, ya yi mazurai, ya yi rashin hankali don a zaɓi ɗan takara, duk da ya san ɗan takarar nan in ya ci zai cuci jama'a. Akwai su. Agent, babu mutumin banza wanda bai san ciwon kanshi ba irin agent na siyasa, wanda za a tura runwa ya kare ƙuri'un azzalumi, da ma'aikacin zaɓen da za a haɗa kai da shi a zaɓi azzalumi, da ma'aikacin tsaron da za a haɗa kai da shi a zaɓi azzalumi. Waɗannan mutanen gaba ɗayansu maƙiya ne ga talakawan Najeriya. Domin mutumin da ka san yanzu ba ana za ka za ana kuka da gwamna ko ana kuka da jama'iyya, ana cewa ta kashe ƙasa, ta yi kaza, ta yi kaza, amma wallahi ana tashi kamfen unguwarka za ka ga cewa wani ya zo shi ke tuƙa mota da lasifikoki, ana waƙa, ana yabon wannan azzalumin. Wani ya zo, matasanmu da abin da suke yawo suna liƙa fastoci na a zaɓi azzalumi. Daga cikin mutane za a samu waɗansu masu ƙima waɗanda ake ganin ƙimarsu, suke rabon taliya, suke rabon atamfa, suke rabon don a zaɓi azzalumi. Saboda haka azzaluman da ke mulki Najeriya ba su yi laifi ba kamar masu tallansu, ba su yi laifi ba kamar masu kasawa da tsarewa cewa sai an zaɓe su, ko da an ɗora ɗan takara da ƙarfi da yaji.
Ko da wasu sun tallata shi da ƙarhi da yaji, idan aka je runhuwa, mutanen runhuwa suka haɗa kai sai su kada shi. Amma da mutanen gari ake haɗa kai a yi maguɗin zaɓe a baiwa azzalumi cewa ya ci. Sannan ku dawo kuna ce ma mutane Allah ya saka muku. Ina Allah ka saka muku bayan da ku da 'ya'yanku aka zaɓi mutumin da aka san cewa azzalumi ne? To idan ana so a fita daga cikin wannan ƙangi na zalunci, to kamata duk gwamnan da ya ɗauki ɗora ka a zaɓe shi, duk wanda aka ɗora ma talaka akan dole kar su zaɓe shi, duk wanda ya fito yana talla azzalumi a yaƙe shi, duk wanda ya fito runwa yana kare a ƙuri'un azzalumi a yaƙe shi.
To amma Sardauna, idan muka kallaci yanayin da wannan zaɓe na fidda gwanin jam'iyyar APC ya gudana, kana ganin cewa akwai wani sabon abu da zai iya fitowa a zaɓen 2027 da ake ta, musamman ganin cewa a daidai yanzu batun tsarin nan ma na tura sakamakon zaɓe daga cibiyoyin sakamakon zaɓe, wato daga cibiyoyin zaɓe ta yanar gizo, har yanzu ba a gama warware wannan ba, domin da yawa wasu na ganin cewa barin wannan illa ce ga ita kanta tsarin zaɓen, wato samun sahihin zaɓe ba lallai ba ne yiwu a Najeriya. To yanzu kuma wannan zaɓen fidda gwanin ma ya kasance 'yan Najeriya ma yawanci kamar sun manta da wannan abu. Saboda haka kana ganin wanne irin koma baya ne idan ba a tsaya an yi karatun ta nutsu, an yi gyare-gyare ba, zai iya kawowa wajen ɗaurewar dimokuraɗiyya da kuma ci gaban ta a ƙasa?
To, kamar yadda shi Mungadi yake faɗi, ai jawabi na ko kuma bayani na ba zai wuce ɗan abin da ka sani ba. Abin takaici shine ɗan makarantan da baya iya zuwa karatu, yana ana yajin aiki, ya fito ranan kamfen yana tallata mutumin da ya san cewar shi ya hana shi damar komawa ya yi karatunsa. Abin takaici ne ma'aikacin da albashinsa bai kai 50,000 ba ko 70, ya hana shi a ƙara mai albashi, ya fito shi ne yake rubutu yana cewa wane mutumin kirki ne a menene na sadarwar zamani. Abin takaici ne ka ga mutumin da kasancewar ba zai iya hawar motarsa yanzu sau 5 a wuni ba, ya je aiki ya dawo, ko kuma in ɗan siyasa ne ba zai iya cin abinci wata ɗaya cir ba da safe da rana da yamma a gidansa, amma wai su ne suke wannan tallan. To ba nan gizo ke saƙan ba. Abin da yake tada hankali, mafi tashin hankali shine a kan wannan zaɓen da ya gudana da ƙila wasu jam'iyyun da suke yi, idan aka tafi a haka an kusan sare niyya da azama da irin shauƙi na ɗan Najeriya. Idan ma na fita na yi zaɓen, za a bani abin da nake nema? Domin he ka gamsu cewar za a baka abin da kake nema, sannan za ka yadda cewar ma za ka fito ka je ka yi zaɓen. Ai wanda yake ba da labarin da ai shi ya san shugaban ƙasa Yakubu Gowon ne, baka ga laifinsa ba. Ƙila ya san hakan ne tun mutanen ƙwarai suna shugabanci. A yanzu maganar da nake so na gaya maka, idan ka kuskura kana hira da mutane, takaici zai dame ka. Domin wasu suna nuna ma ai mu ba za mu yi zaɓe ba. Dalilin ko shine, to me ne wani zaɓe za ka yi? Ka je ka ɗaura kashi ko ka ɓata igiya. Idan kuma haka ne shine ka ba wa wancan mutumin da ya amfani da dama wurin ƙoƙarin ganin sai ya mulke ka kamar lokacin kafin zuwan Turawa, mulkin mulukiya, zai ci gaba da danne ma haƙƙi da zaluntar ka da mai da kai babawa a duniya a karni na 21. To in ko idan ka baka san wannan ba, to wa'ancan abubuwan da na zayyana su ne za su tabbatar maka da wannan halin da muke ciki. Haka kawai za a iya maganin haka ne idan kullum a irin wannan gidan talabijin ɗin da irin gidajen rediyo da kuma inda sansani majalisa na shan shayi da makamantansu, ka samu dama ka wayarwa mutane ilimi, ko waye ne mutum in yana jin mu. Domin lokaci ya yi da ya kamata idan kai uba ne, ‘ya'yanka na jin maganarka, ka kira su ka zaunar da su ko ‘yan uwanka, ka gaya musu wannan lokacin lokacin ƙoƙarin yaga cuna ne, to kar ka yadda a yaga maka cuna. E, wannan lokacin ya kamata a ce mata, in islamiyya kike, idan ko ke ƙungiyar zumuntan mata kike, idan wani abin da ya shafi menene community development, me ake ce mishi, raya al'umma ne na unguwa kike, ki tabbatar da cewar kin san me ina ke miki ciwo, za ki iya faɗin wanda ya kamata a bawa gudunmawa a zaɓe shi domin kare mutuncinka da mutuncin 'yan Najeriya. Idan ko aka ƙi yin haka, ina son ka san da cewar baka rabuwa da talaucin, Baka rabuwa da rashin tsaro, baka rabuwa da rashin ingantaccen ilimi, baka rabuwa da rashin asibitoci masu magani. Irin waɗannan abubuwan su ne zaka ci gaba da taruwa da su nan gaba kaɗan. Domin ai yanzu idan mutum zai iya kalli mutumin da ya baka gudunmawa, ya taimake ka, ka ci zaɓe, aka waye gari bai ji kunyan zaluntarsa ba ko cin amanansa, kai ne kake tunanin kai da ka zo ɗan yuyuyu ka bi a biya rima a sha kiɗa, za ka yi zaɓe ne za a maka abin da kake so.
To Muhammad, kamun mu je ga hutun rabin lokaci, za mu so mu ji wato ƙarin hasken za ka yi mana game da irin darasin da a naka nazarin kake tunanin cewa sauran manyan jam'iyyun adawa za su iya ɗauka waɗanda ba su riga sun yi zaɓen fidda gwani ba, don kaucewa irin waɗannan matsaloli da zaɓen fidda gwani da babbar jam'iyya wato mai mulki ta APC ta gudanar.
Ai wato Malam Aminu, abin takaicin shine kusan duka fuskoki ɗaya ne, al'umma ɗaya ne, mutane iri guda ne, duk asalinsu guda. Darewa suka yi, kamar cewa da ni da Mungadi da kai da Sardauna, kai tsare mana can, kai ma tsare mana nan, ke riƙe mana can, Muhammadu tare mana nan. Duk asalinsu ɗaya, jika ɗaya, jijiya ɗaya. Bajewa kawai suka yi don rashin fahimtar juna da yadda za a yi a rasa a raba ganiman siyasa. Kowannensu makata mahaukaci sai dai gyaran Allah, amma ba a nan asarin yake ba. Akwai abin da 'yan ƙasa muka manta ba mu haska ba. Ka gane abin da yake faruwa a siyasance da maganar tsaye da 'yan takarar nan, akwai abin da ya shafi tsaro. Me nake nufi a nan? Ka ga na farko, Malam Shaibu ya irga mana maƙiyan talakan Nijeriya da ƙasar nan kashi uku. To bari in goya. Ka gane abin da yake faruwa, Malam Aminu? Na farko, akwai maganar rashin tsaro da zai taso ko kuma yake faruwa. Dalili shine ana ɗibo gungun 'yan barandan 'yan siyasa, ana ɗibo a political thugs, ana biyan su su je su duk abin da suke so. To kaga wannan ba ƙaramin hatsari ba ne. Bugu da ƙari, jami'an tsaro da ya kamata a ce suna tsare mana wurare daban-daban da ake ta fitinu, yanzu su ne kuma ake ɗibo su a dawo su, a kawo su cikin al'umma, su zo kuma suna gadin wayannan 'yan siyasan da wannan hidimomin siyasa da suke yi. Wancan kofofin da da suka taren, to yanzu an buɗe su. 'Yan ta'adda, 'yan iskan gari da wane ne sun fahimci hakan, nan kuma suke zuwa su je su yabi ta'adin da za su yi. Na uku, wannan abun da yake faruwa, idan ba a yi hattara ba, sese-sese zai ci ƙasa kamar wutan dare. Idan kuwa jam'iyyun nan da ake gani kamar su ne suke son su ƙwace mulki daga wajen APC, kamar da na ce maka, ai da dukkan sun ka duba, dukkan sun ka dube su, kashi ɗaya ne da suke APC, asalinsu duka 'yan PDP ne. Aka dawo APC, to APC yanzu ta fashe, shine suke darewa. To shi yasa ni ce maka gaba ɗaya sun baza kansu ne, sun kashe kansu ne domin me kowa ya je tsare wani wurin. Amma sun sani in dare ya yi inda za su haɗu a ƙwarya abinci guda suke ci.
To Allah ya sauka.
Amin.
To masu kallon mu, shirin Wutar Daji kenan wanda ke zuwa muku da kanan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wasu gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu karasa sauran batun da ya rage mana. Wato musamman dai nasarar nan da hukumar nan da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta samu wurin tarwatsa wata gawurtacciyar cibiya ta wasu masu wato masu mu'amala da miyagun ƙwayoyi da kuma sarrafa shi a cikin Najeriya. Wanda ma tuni har aka samu nasara wajen gano wasu miyagun ƙwayoyi a wani gurin ajiye su a jihar Ogun na kuɗin su ya kai kimanin sama da naira miliyan 480,000. Da aka nuna cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu tattauna a kai.
Wallahi shugabanni ku tuna, gara gamar ma hannunku, jan mu kuke muke, shin ina za ku da mu?
Wutar Daji.
Wutar Daji.
Wutar Daji. Ka ji shirin da ke fashin baki da li'irabin furci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida ba.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Ka ji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar Daji. Shirin da harce ke taɓa kanda, wani zubin a taɓa alli a gurza. Washar a gayan wawa da wawuso. Kankam a gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki. Duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Third Eye TV.
Shi muke yi wa kirari
maganin kwan zabi.
Talaka bawan Allah a tausaya mana haka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To mu gada bari mu je ga ita wannan za mu iya cewa gagarumar nasara da hukumar hana wato sha da kuma fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA ta samu wajen tarwatsa wata babbar ƙungiya ta masu haɗa miyagun ƙwayoyi, wanda a gano akwai miyagun ƙwayoyin ma da aka ce an gano wato a jihar Ogun a wani gurare da ake ajiye su, sakamakon yadda wani wanda ya shahara wajen wannan harka da ake kira da suna Simon Amodi ya tara, wanda aka ce darajar kuɗin sun za kwatanta da kuɗin Najeriya ya kai kimanin naira miliyan 480,000. Saboda haka me za ka ce a game da ta farko wannan nasara da aka samu da kuma irin waɗannan abubuwa da ake ta kamawa kamawa ke kamawa ke, amma har yanzu 'yan Najeriya suna kasa gane irin hukuncin da ake yi?
To Aminu, kamin mu shiga magana nasarar da hukumar NDLEA ta yi na gano cikin wani daji na jihar Ogun inda wata masana'anta da ke haɗa miyagun ƙwayoyi ta yi. Wato akwai wani group guda da na tsallake ɗazu da nake gaya da nake magana akan wato maƙiya arewa, 'yan siyasa. Wannan gungu babban gungu ne na manyan maƙiya na talakawa. Wato kuma daga baya muka gano cewa mutanen nan matsawar talaka ba su ɗauki mataki ba, ko shakka babu ba za su taɓa bari wato a ceci talakan, musamman a arewacin Najeriya. Aminu, akwai wasu 'yan siyasa waɗanda waɗansu su fiye da shekara 20 suna takarar shugaban ƙasa. Kullum aka fito takarar shugaban ƙasa sai sun fito. 'Yan Najeriya suna cikin bala'i, musamman 'yan arewa suna cikin fitina da matsuwa. Sun ga yadda jama'iyyun adawa suke fitowa, sai a fara murna ana ganin cewa ga mafita an samu. Sai ɗai waɗannan manyan 'yan siyasa sun haɗa kansu, ana ganin su tare kullum, sun haɗa kansu. Ɗan arewa, talakan arewa ya fara jin ƙamshi ƙamshin wato sa'ida za ta samu, sai ɗai kwana biyu sai a ga sun dare. Wannan ya koma wannan jama'iyya, wannan ya koma wannan jama'iyya. Wannan ɗabi'a da suke yi ba suna yi don talaka ba ne. Inda ba a gane su ba yanzu su sani, talakawa ya kamata su sani cewa waɗannan 'yan takarar shugaban ƙasa a arewa ba ƙaunarku suke ba, ba don ku suke ba, maƙiyanku ne. Domin inda babu su da babu da talaka zai samu sauƙi, ko shakka babu zai samu sauƙi wajen kawar da gwamnatocin da duk suka yi masu zalunci. Amma duk inda aka hangi ga sauƙi sai dai su ware, sai su ɓare, sai su yi rauni, sai jama'iyya mai mulki sai ta ƙara ƙarfi. Ko yanzu halin da ake ciki, duk mai hankali mai lissafi ya san in ba Allah ba, ba mai iya kauda Tinubu in dai da zaɓe za a yi. Saboda jama'iyyun adawa sun yi rauni, Kwankwaso ya kwashi nashi ɓangare wanda aka yi 2023, yanzu ma an sake maimaitawa. Atiku ya kwashi nashi ɓangare, an sake maimaitawa. Matsawar ana tafiya a haka, babu ran da arewa za ta fita cikin wannan kunci da ake ciki. Kuma bancin reni da ƙarin ƙuntata ma talakawa, ba abin da jama'iyya mai mulki za ta ci gaba da shi. To sai mu dawo a gurguje maganar NDLEA da miyagun ƙwayoyinta. Aminu, NDLEA tana ƙoƙari a cikin hukumomi na gwamnati masu yaƙi da ta'addanci da yaƙi da miyagun ɗabi'u, babu wata hukuma wadda take ƙoƙari irin NDLEA. Da an ƙara mata ƙarfi, ta samu ƙarin ma'aikata, ta samu ƙarin kayan aiki na zamani, da ba mu san da yanzu ta ci ƙarfin wato hada-hadan miyagun ƙwayoyi a Najeriya. Yanzu mun ji cewa An kama wata masana'anta da aka haɗa miyagun ƙwayoyi a cikin daji aka kafa ta, kuma da Turawan Mexico aka kafa wannan ƙungiya, wannan ma'aikatar, tare da haɗin kan wasu ɓata garin 'yan Najeriya domin a haɗa miyagun ƙwayoyi a ba 'yan ta'adda su ci gaba da ta'addanci a Najeriya. To abin tambaya a nan shine, me yasa gwamnati ba za ta yi bincike wa yabba waɗannan Turawa takardun izinin shigowa Najeriya? Kamata ya a bincika ma'aikatan harkokin cikin gida da ke ba da wannan izinin, duk daraktocin da ke wannan a kamo su. Immigration da suka ba su wannan dama a kamo su. Duk wanda aka samu da hannu wajen ba ɗan ƙasar waje dama ya shigo Najeriya ya yi ta'annati, ya kamata a kamo shi. Amma abin ban takaici, kullum sai mu ji an kama Turawa, an kama 'yan ƙasar waje suna kaza, amma ba a kama waɗanda suka ba su dama suka shigo Najeriya ba. Ni a tunanina, in ana son a magance wannan lamarin, sai an fara kama jami'an gwamnatin da ke taimaka ma 'yan ƙasashen waje suna shigowa Najeriya suna ta'annati.
To amma Hassan Sardauna, ta wani ɓangare wasu gani suke kamar irin duk da cewa ita hukumar ana cewa tana ƙoƙari, tana ƙoƙari, kamar akwai wani abin da ta kasa yi. Wato batun ta gano ta ina ne musabbabin da ake wannan ƙwayoyin suke fitowa. Ba wai a dinga cewa an kama, an kama, ana kama mutane ba. A je a gano wato asalin tsaya inda ma su wayannan ƙwayoyin suke fitowa ma tukuna, a ga cewa an daƙile abin tun daga sama, kamar shine har yanzu ita wannan hukuma ta kasa yi.
A Mungadi ya faɗi wata magana na cewar a hukumar NDLEA tana aiki iya aiki, amma matsalan ko dai irin yawan ma'aikatanta ko kuma ayyuka, kayan ayyuka irin na zamani wanda zai yi karo da kowace irin ƙasa wadda ka sani, irin su Mexico ɗin da su inda ake wannan manyan ƙwayoyi. To wannan dalilin ya sa na tuna wani abu da na taɓa gani, me kuke ce mishi, wani rahoto na wata 'yar jarida mai binciken, me ake ce mata, irin me kuke ce mishi, covert abin nan, a 'yar Indiya ce. Ta yi bincike da ta yi bincike har ta gano inda ake yin tramol. Wannan tramadol ɗin da kake sani. Idan ka je tramadol ɗin nan, akwai ta Ghana daban, akwai ta yankin Afirka ta Kudu daban, akwai ta Najeriya daban. A lokacin da ta gano maganin nan, sai ta yi ƙoƙari ta bincika ta gano ina ake yi, sai ta gano a ƙasar ta ne ake yi, India. Abin da nake so ka sani shine, idan suka tashi yin maganin na ƙasar Najeriya, ba ta yi ko kusa da kama da irin ta ƙasar India ba, Ghana ba. Haka kuma ba ta yi kama da na ƙasar Afirka ta Kudu ba. Kar ka manta, a yau a duniyar Afirka muna gaba da kowa wajen shan miyagun ƙwayoyi ko ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, sai kuma ƙasar Afirka ta Kudu. Tana da yawan gaske waɗanda suke ta'ammali, sai dai mu mun fi su yawan al'umma, saboda haka mun fi su yawan wanda suke wannan abubuwan. To abin da zai baka tsoro shine, idan har za a iya samun kamfani, ma'aikatar wannan miyagun ƙwayoyi, kuma 'yan ƙasashen waje ne ma, an ce 'yan ƙasar Mexico ne, duk da an ce shi shugaban ɗan ƙasar Najeriya ne wanda yake da asalin kamfanin, an riga an kama shi kafin a zo a kama wa'annan mutane, kuma a gurgurmin daji, to akwai matsala. Wa ya gaya maka a jihar Zamfara ba a yi? Wa ya gaya maka a jihar Borno ba a yi? Wa ya gaya maka a Kano ba a yi? Wani abu ya faru kwanan nan a Kano, wasu wurare a wata unguwa can wajen Rimin Keɓe a Brigade, aka nuno irin ra'ayi gidan ƙasa a ƙarƙashin ƙasa ake yi, masu sai da ƙwayoyi ko ta'ammali da ƙwayoyi suke sawa ana nunawa, kuma 'yan hukumar NDLEA nan suka je suka yi, suka gano wannan wurin, suka fitar da mutane, suka rurrusa wannan gidaje na ƙarƙashin ƙasa. To idan kuma haka ne, a cikin birnin Kano aka yi wannan, ba a wani gu ba ne daban, kuma unguwa ce sananna, ita ce Brigade. Abin da nake so ka sani shine, wannan al'amarin sai an tashi an yi kamar ana yi. Domin bari in gaya maka wata magana, duk wani wanda zai gaya maka cewar kaza da kaza, ai idan aka shigo da kwantena daga ƙasar wata duniya, ai a Port Authority take sauka. A cikin Port Authority nan da in an zo, akwai Navy, akwai immigration, akwai custom, akwai duk wani jami'in tsaro da kake tunani. Abinda zai baka mamaki, idan akwai wannan jami'an tsaron, sannan akwai ana iya kallo a ga menene a ciki, sannan ana iya shigar da shi automatic system wanda in ko wani abu ne da ba a gano ba, wannan mashin ɗin na zamani zai iya nunawa. Malam Dahiru, ina son ka san da cewar duk abin da ake yi, mutane suna ƙarya ake yi. Idan da za a tsaya a yi abin da ya sa ka ga yanzu hukumar NDLEA ɗin tana ƙoƙari, wani abu ne sabo aka yi a ciki? A kawai mutum ne, shine General Buba Marwa.
Shine dai shine, karka ɗauka wani abu. Aminu Dahiru, in an baka hukumar ilimi na ƙasa, za ka iya yin abin da ya kamata. Haka idan an ba Mungadi ministan sadarwa na ƙasa, me ake cewa, information na ƙasa, sadarwa kenan ko, shi ma zai iya yin haka. In ka ba Tola ko kaza ko Sardauna kaza, abin da ake nema za mu iya jajircewa mu yi. Wannan jajircewan shine iya matsalar da ake faruwa. Kuma ɗan Najeriya ya yadda sai ka ji mutum an ce a custom ne yana Lagos, ko kuma a ai waye ne yana kaza, ɗan sanda ne yana Lagos. Kawai a kai shi inda yake samun kuɗi. Irin wayannan kwantanonin in sun zo kowa ake rabawa. Dan a ɗan ɗiga ma polio, gobe ma in ka zo a ɗiga ma polio. In an zo garin ku duk kafi kowa yawan gidaje. A jihar ku ba mai abin nan, a sa'o'in ka ka kaɗaran ma kowa. Ƙwayoyi ne da bindigogi da waye da shauransu, irin wa'annan da ake zargin ta ina ai suke shiga? Ai ba ta ƙarƙashin ƙasa bane suke zuwa, a doron ruwa suke zuwa. Kuma kowa ya san wannan labarin, kar wani ya yaudare ka. To abin da muke son mu ba da shawara a nan, ɗan Najeriya da Najeriya mu falga, mu tashi, mu tsaya tsayin daka. Ba wata al'umma da za ta yi tasiri matuƙar ta gina rayuwarta akan ƙwaya.
To amma Muhammad, kana gani idan ana so wato wannan matsala wato a ga nasarorin nan a ƙasa kuma ya amfani 'yan Najeriya, kana ganin menene ya kamata yanzu a ce a ba da ƙarfi wanda ke a samu kuma haɗin gwiwa duk masu ruwa da tsaki su taimaki ta wannan hukuma a ga cewa an kai ga nasara?
To, Malam Aminu, shawarwari ba zai wuce guda biyar ko shida ba idan har hukumomi za su ji su ɗauka su yi amfani da su. Kuma zan kasa masu kashi gida daban-daban. Akwai ta ɓangaren kiwon lafiya. Kaga wannan abin da yake faruwa akwai zai iya haifar da cututtuka wadda zai shafi lafiyan kiwon lafiyan mutane da ƙwaƙwalwansu. Har ma zai je shafi ainihin ruwa da mutane ke sha duk inda wannan yankin yake aka samu wannan miyagun magunguna ko aka ajiye su ko aka adana su ko aka sarrafa su, yana ɓata ruwan sha, yana kuma shafan muhalli na mutane da ke zaune wannan yankin. To kaga kuwa kamata ya shawara na farko, hukumomi da abin ya shafi kiwon lafiya da kuma al'ummanmu 'yan Nijeriya su daɗa buɗe idanunsu, su san me yake faruwa a dazukansu, me ke faruwa a bayan gidajensu, me ke faruwa a gidajen makwabta don a hana wannan abun. Na biyu, kaga wannan barna da yake faruwa a doron ƙasa yana shafan tattalin arzikinmu. Yanzu kaga kamun guda ne aka ƙiyasta, wannan ƙiyashi da ka ji biliyon 480, abun da ake so ne 'yan ƙasa su sani. To ina tabbatar maka a shekaru da ne nake wannan aikin jaridanci bai wuce kwata ko rabin abun da aka samu bane aka ke gama 'yan ƙasa. Sauran mu bar su sai su sai Allah. To kaga wannan kayan barna ne, miyagun ƙwayoyi ne da aka ƙiyasta ya kai wannan maƙudan kuɗi biliyon 480. Kana tsammani idan wa'annan turawan Mexican suka kwashe wannan kuɗin suka ɓata mana 'yan ƙasa da muhalli aka mai da shi ƙasar Mexico, me kake tsammani zai faru da tattalin arzikinmu? To a nan hukumominmu ya kamata su haɗa kansu da NDLEA da DSS, duk wasu jami'an tsaro da NAFDAC da duk dai waɗanda abin ya shafa da custom da immigration, dole ne a haɗa ƙarfi da gwiwa a san cewa an daƙile irin wannan abu. Na uku, a siyasance dole ne sai shugabanninmu na mulki waɗanda suke tsare da wuraren mulki daban-daban daga sama har ƙasa kansila, to dole sai sun cire ransu da kwaɗayi daga irin kuɗin banza da ake samu na wofi mara amfani, kuɗin Allah ya isa da nake kwatantawa a kodayaushe kuɗin jini ne. Domin me? Suna lalata mana al'umma, kuma wannan yana shafan yanayin ƙasanmu da girma da ƙimanmu. Idan kuma ka duba ta fuskan a mu'amalarmu da ƙasashen waje, wannan farauta da aka yi aka yi nasara zai ƙara ƙimanmu a sauran ƙasashen duniya waɗanda ba sa yin wannan harkar. Amma ga waɗanda kuma suke yi kamar Mexico da sauran ire-irensu, to ba za su ji daɗi ba. Sabili da haka jami'an tsaronmu Da hukumomi da abin ya shafa da iyaye da shugabannin addini, to dole a tashi a buɗe ido, a tsaya a yi da gaske. Domin duk wanda aka ɗauki irin wannan maƙudan kuɗi aka ba su, za su iya kau da ido, za su iya juya baya, ai duk abin da barna da ake so a doron ƙasa.
To ina ganin a da wannan jawabi ko kuma wannan shawarwari da shi Muhammad Suleiman Tola ya bayar muka kawo ƙarshen shirin na Wutar Daji na wannan rana. Da aka madadin shi Muhammad Suleiman Tola ɗin, sai kuma Hassan Sardauna nan kusa da ni, sai Sha'ibu Mungadi. Ni Aminu Dahiru na shirya na gabatar da masu kallon mu da kuma sauraron mu, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha ta Third Eye Africa TV, wata ke zuwa muku a tauraron dan adam wato na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron dan adam na Comsat da ke lamba 12518 da kuma sauran gidajen rediyo da suka hada da S Radio da ke nan birnin tarayya Abuja da kuma Unity FM da ke Jos da Albarka FM da ke Bauchi, har ma da Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara da kuma Kalif FM da ke Sokoto, har ma da Nagari FM da ke birnin Kebbi da kuma Bayawura FM da ke birnin Yawuri. Kwanan ku ci gaba da kasancewa da wannan shirin a hanyoyin sadarwar mu na zamani, wato kamar a Facebook zuwa Instagram da X a thirdeyefrica.com. Da haka ni Amin Dahiru nake cewa mu jima da yawa.